Jini na zuba a jikina, rabin jikina duk fatata ta kumbura saboda ruwan zafi. Cikin tashin hankali ta fara ja na zuwa tsakar gida. Ruwan saman da ke dukana ne ya farfaɗo da ni. Na ga inna na ja na zuwa bakin rijiya. Ko kuka na kasa yi saboda azaba. Jin da ta yi kamar na motsa ya sa ta juyo, muka haɗa ido da ita sannan ta ce min, "Wallahi kin tsira. Da rijiya zan saka ki in tara jama'a in ce faɗawa kika yi don na zata mutuwa kika yi." A nan ta bar ni jikina babu ƙarfi, ga ruwan sama da ke dukana. Haka na ja jikina na koma cikin baranda na zauna. Ina kallon yadda jikina ya farfashe. Inna ce ta fito da ledan gishiri tana zuba min shi a jikina. Nan na fasa ihu saboda azaba da ke ratsa jikina. Bayan ta gama saka min gishiri ta koma ɗaki ta bar ni nan kwance ina kuka. Har baccin wahala ya ɗauke ni ban farka ba sai lokacin ana kiran magariba. Haka na tashi ba ƙarfi na ja ruwa a rijiya. Na shiga ban ɗaki na yi wanka na fito. Na yi alwala na yi sallah ina ta addu'a Allah ya sa ƙanwar mamana ta dawo ta tafi da ni.